Jama'a, dan Allah ku yi alƙalanci, ku yi alƙalanci na gaskiya. Ku ji abin da Masussuka ya ce wa 'yan Izala, sannan kuma ku ji abin da 'yan Izala suke ce wa Masussuka. Ku ji abin da 'yan Izala suke ce masa, sannan shi ma ku ji abin da ya ce musu, sannan sai ku yi mana alƙalanci. Tun da yake zan raddin da yake musu, bai taɓa ce musu kafirai ba, su ko suna ce mishi kafiri. To me yasa ba su hana yaran su ce wa Masussukan kafiri ba, sai dan ya zo yana laƙanta musu suna su ce mishi ya musu laifi? Ashe ba daɗi kenan. Jama'a, ku saurara ku ji, sannan kuma ku yi mana alƙalanci. Ka rubuta mana abin da ka fahimta a comment section. Mu je zuwa.
Dan Qur'ani yuna kafiri ne, arne ne, zindiki ne. In ya mutu ba a mushi sallah, ba a sa mushi likkafani, ba a binne shi makabartar musulmi.
Masussuka arne ne, kafiri ne, ba musulmi bane, ba kuma talla musulunci yake ba. Wannan Qur'anin da yake karantawa, jama'a da yawa suna guduwa da ita. Sai a ce ai gardi ne.
Masussuka Ibn al-Kazzab, ɗalibin Yahaya a Bani Adam, kaga ta tabbata Masussuka baya cikin gangariyan musulmai, ko kuma ba ma musulmi bane, arne ne tantagarya.
Wani ƙaton banza da annabi ga Masussuka ta hanyar Katsina. Kun gane ko?
Ba zai taɓa yiwa ba. Ya kamata mu ɗauki mataki. Ku yi tanadi, ku yi tanadi na bindiga da hujja. Mun yanki alwashi da izinin Allah da taimakon Allah sai mun ga bayan waɗannan mutane.
Ke za kuka samu irin su Uban Daba, kuka samu irin su Maji Daɗin Uban Daba, kuka samu irin su Kwatakwali Arnan Togo, duk suna nan. Kuka samu irin su Faskare, sannan aka samo irin suwa akan su Malam Gizo mai tatsuniya, su ma akwai su. Akwai kuma Kututture, akwai Dr. Kazami mai kaya ɗaya, akwai Shehin Kwarkwata, akwai malamin batsa gandun ƙarya, akwai gigitaccen tsoho, akwai turjin masallaci, akwai karen turji, duk muna da su. Akwai Girma ya riga wayo. Ba haka bane?
Haka yake.
Da haka muna nan mun aje su. Tabbas haka ne. Akwai kuma ɗan daudin malamai, ko babu shi ba? Akwai Malam Tunkuza, akwai Bunsuru da babban riga, duk suna nan. Da ka ce man ɗan tatsi ne ko ka ce man ɗan Kala Kato, kana faɗin wannan, inda matsayin ka ya kai, banda kaskantacce.
Gaskiya ne.
Sai in ka kai kana warigi ka ce man ɗan, shin wai kun taɓa jin raga na raɗa maka na ce ma ni ɗan tatsi ne? Na taɓa ce ma ni ɗan Kala Kato ne? To su kuma iyayenmu wanda muka yi karatu wurin su, malaman mu 'yan ɗariƙa da kuke ce musu 'yan bidiya, sun taɓa ga muku su 'yan bidiya ne?
Za mu yake ka, muna kan yaƙin ka kuma da duk wanda ya bi ka. Ka zo ka nada da mana sunaye, ka danganta mana dangin da ba namu ba, ka kama daga shugabanmu ka zaga, kama ba mai gida kake ba, ka fara daga bararo ka zaga, ka tafi a kawai ba haife ka ba, ko kai ne gwamnati shan yake ka.
To wannan shine abin da yasa wannan dattijan malami ya ɗauki zafi yake cewa zai yaƙi Shak Yahaya Ibrahim Masussuka hafizahullah. Waɗannan sunayen da aka laƙana musu. To su kuma in haka ne, ba fa sunaye suke sakawa Masussukan ba, ya ma wuce suna, fitar da shi suke daga addinin musulunci. Fitar da shi suke daga addinin musulunci. Shi ko iyakaci ya ɗauko suna ya laƙana ma, baya ce da kai kafiri. To yanzu misali, in ban da son zuciya irin na ahlus sunna, in ban da son zuciya, me yasa su wa'ancan yaran da suke ce mishi kafiri, dan tasi ne, dan Kala Kato, me yasa ba ku ce ku daina faɗa masa ba? Saboda shi ma dan adam ne. Idan shi bai ji haushi ba ko kuma bai gani ba, ai yana da mabiya za su gani, za su ji haushi. Me yasa ba ku dakatar da yaran ba? Wannan fa shine abin da Masussuka ya ce akan yan Izala suka ji haushi, suke cewa ai tanadi na bindiga da hujja, ai tanadi na bindiga da hujja. Wannan wanda ya wannan maganar cewa a tanadi bindiga da hujja, mahaifinsa ne ya fito yana cewa zai yaƙi Shak Yahaya Ibrahim Masussuka, kuma ko da kuwa a ce shine gwamnati. To yanzu kai misali wanda ka kalli wannan bidiyo a matsayin ka na alƙali, saka mana fahimtar ka a comment section. Shin anan waye mai gaskiya, Masussuka ko kuwa dai yan Izala, a matsayin ka na alƙali?